Wa inda al-ukhra laylatan wahida. Turka shi nan a Malikiya ka tono tsuliyar dodo. A nan hukuncin da muka faɗa a baya cewa kowane namiji yana da kwana, yana da haƙƙin nawa? Auren mata nawa? Hudu. So wayannan mata huɗu, in ya aure ɗaya, abin nan da ya aure yanzu ya rage wa kanshi haƙƙin kwana. Dole a kowane kwana 4 ya kwana a ɗaki ɗaya a ɗakin matar shi matuƙar yana gari. Kwana 3 kuma yana nan a gwauron shi, duk inda ya ga dama ya kwana. In ya ƙara wata matan, ya rage wa kanshi kwanaki. Yanzu kwana 2 dole ya kwana a ɗakunan matan shi, kwana 2 kuma nawa shi ne, zai iya kwana a ɗakin shi na gwagwarci duk inda ya ga dama. To da a ce matan shi biyu, sai ma waccan kwananta ɗaya, ya yi ma wannan kwananta nawa? Ɗaya. To yanzu ba yana da kwana 2 ba? Na shi ne. Shin ya halatta ya ƙara wa wanda ya ga dama ko bai halatta ba? Shi ne ya ce ya halatta, a shi an ci ya halatta. Wa khalaf ya ce iza kana lahu zawjatani, idan mutum ya kasance yana da mata biyu, kana lahu, ya kasance yana da haƙƙin an yabi ta inda wahida salas layalin, ya kwana a wajen ɗaya darare nawa? Uku. Wa inda al-ukhra laylatan wahida, ɗaya kuma ya mata dare ɗayanta. Wa khalafa jami'ul fuqaha fi zalik, duk malaman faqihan masabobin sunna sun saba mana haka. Su saba din, ina ruwan mu? Tsoron su nake ji? Ba ma tsoron su akan sun saba. Wa qalu yajibu alaihi taswiya bainahuma, suka ce a dole ne ta daidaitawa tsakanin su, bai da wannan yancin. Daliluna, me hujjan mu? Yace hujjan mu ijma'ul firqa, ijma'in ɓangaren mu duk mashaba, duk malaman Shi'a. Wannan sama da shekara 1000 yake gama, kuma har yanzu haka ne, kamar yadda za mu gani a tarihi wasila akan haka nan. Wa akhbarihim, sannan da hadisansu. Wa li anna haqqi thalatha layalin lahu, kuma saboda haƙƙin kwana darare uku ai nashi ne. Bidalalati, saboda hujjan anna lahu an yatazawwaj ithnatayn ukhrawiyayn, yana da haƙƙin ya ƙara mata biyu ko bai da shi? To tunda yana da haƙƙin wannan, dan me za ka yi da shi a ce bai da wannan yancin? Fa iza jaza lahu an yatazawwaja ithnatayn ukhrawiyayn, idan ya halatta ya ƙara mata biyu, jaza lahu an yaj'al nasibihima li wahida minhuma, to ya halatta ya ɗauki kwanakin su ya bawa wata daga ciki. A nan gurin wani zai mamaki wannan hukuncin saboda girman shi. To bari mu koma cikin sahabbai mu gani. Wannan fiqhu sunna ne. Wannan me fiqhu as-sunna nawa na sai menene Sayyid Sabiq, mujalladi na 2, wanda Darul Fikir Littaba'a wan Nashar wa Tawzi su suka buga shi. Idan ka je wannan littafi din zaka samu wannan bayanin a shafi na 163. Wani ne daga cikin sahabbai ya cazu ayoyin Qur'ani suka ba shi tsoro, irin waɗanda suke magana akan me, akan wuta, akan masifun lahira da bayanan wannan, kawai sai ƙaurace wa iyalansa, ya tare a masallaci, banda ibada ba abin da yake yi, kuma da safe ya tashi sallah. Lokacin Sayyidina Umar, kuma sahabi ne. Matar shi sai ta zo ta kawo kuka wajen Sayyidina Umar cewa gaskiyar lamari wa na faga abin da yake. Sayyidina Umar ya kasa gane, ya dinga yabo. Sai ce miji na kwana sallah kuma da safe ya tashi da azumi. Ta ce ka amma kin dace da miji, wannan miji kirki. Sai ta ce miji na kwana sallah, tana maimaita tambaya shi kuma. Sai wani yana gurin, Kabul Asdi, sahabi faqihi, yana gefe, malami ne. Sai na Umar, wannan matan fakara take kawowa. Sai ce to tun da ka fahimta, kai musu hukunci. To bari ka ji hukuncin da ya yi, ka gane cewa gaskiyar lamari sahabbai suna fahimtar wannan haƙƙin. Akan matar shi ɗaya ya ƙaurace mata. Atat imra'atu ila Umar bin Khattab, wata mata ta zo Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, fa qalat, tace ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, inna zawji yasumu nahara wa yaqumu al-laila, kaga mijina yana azumi da rana kuma da daddare kwana sallah. Wa ana akrahu an ashkuwahu Wa huwa ya'malu bi ta'ati Allah azza wa jal, ni kuma ina kin in kawo kukan shi alhali mutum ne ke aiki da da'ar Ubangiji. Kaga kinaya da kunya na mata. Faqala laha, sai Sayyidina Umar ya ce mata: ni'maz zawji zawjak, kai ba dalla da miji irin mijinki, kai amma kin yi dace da miji. Baya gane irin wa'annan abubuwan. Faja'alat tukarriru hadha alqawl, sai matar ta dinga maimaita wannan maganan, wa yukarriru alaiha aljawab, shi kuma yana maimaita mana yana kai madalla da mijinki. Faqala lahu Ka'ab al-Asadi, sai Ka'ab al-Asadi faqihi ne daga cikin fuqaha na sahabbai, sai ya ce masa: ya amiral mu'minin, hadhihi al-mar'a tashku zawjaha, ai wannan matan mijinta take kawo kuka, ƙararsa ta kawo, fi muba'adatihi iyaha an firashihi, ta saboda yana nisanta gadonta, baya zuwa shimfiɗarta. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce: kama fahimta kalamaha faqdi bainahuma, yanda ka fahimci maganar ta to yi hukunci tsakaninsu. Gaskiya yi hukunci, ni ban gane ba. Gaskiya ne, wannan ba majalis shi ba ne, shi dan siyasa ne, harka ta fiqhu wannan ba nashi ba ne. Sai ce to kai tun da ka fahimta me ya kamata kai? Kai hukunci. Faqala Ka'ab, sai wannan sahibin Ka'ab ya ce: alayya bi zawjiha, a kira mun mijin, a zo mun da mijinta. Fa utiya be, sai aka zo da mijin. Faqala la, sai mijin ya ce wa mijin abin nan, wannan Ka'ab ya ce wa mijin: inna imra'ataka hadhihi tashkuk, wannan matar taka tana ƙararka ne. Qal, sai mijin ya ce: a fi ta'amin aw sharabin, ta kawo kuka ne akan abinci ko abin sha? Ni dai na san na jibge mata kayan abinci, ba abin da babu a gida. Qala la, sai ce a'a. Fa qalat imra'atu, nan take matar sai ta ci kai bari kar ta bari lokaci ya kure, sai ta shiga waƙe dan ta isar da sako. Ta ce: ya ayyuhal qadi al Hakim rushdu, alha khalili an firashi masjidu, zahadahu fi madja'i ta'abbudu, faqdi al qada ka'bu wala turaddidu, naharuhu wa layluhu ma yarqadu, falastu fi amri nisa'i ahmadu. Matar sai ta yi wannan waken, take cewa: ya ayyuhal qadi al Hakim rushdu, ya kai wannan alƙalin mai hikima wanda kai rushidinka akwai hikima, wato kai fasihi ne. Na nuna wa ɗayan fa gaskiyar lamari na ita indan ta wannan ne aka zan saura da matsala. Ala Muhammad Muhammad, saboda yana gudun kada kuma mijin ya zo ya tafi bai kwatan mata haƙƙi ba. Ya ce: alha khalili an firashi, wannan masoyin nawa, masjiduhu alha, wajen sujjada shi ya shagaltar da shi, an firashi, daga shimfiɗata, wajen sujjadar shi ya shagalta shi, saboda haka ba abin da ya dame shi da shimfiɗata. Zahadahu fi madja'i ta'abbuduhu, yawan bautarsa, zahadahu fi madja'i, ya nisanta shi akan kwanciya a shimfiɗa ɗaya da ni. Daga ibtija'i shine kwanciya da gefe nan, wato mu kwanta yana kallo na ana kallon shi a shimfiɗa ɗaya, baya yin wannan. Faqdil qada, yi hukunci mana na hukunci, ka abu ya kai ka abu, wala turaddidu, kan kai taraddudi yin haka ne, dan Allah ya hukuncinka. Naharuhu wa lailuhu, kaga ranarsa da daransa, ma yarqado, baya kwanciya a shimfiɗa ta. Falastu fi amrin nisa'i ahmadu, ni dai gaskiya al'amarin mata bana yabansa, tunkusu ne. In dai ya gwane a masallaci ne, ni kuma sallar shi gaskiyar lamari fa'ida take yi. Faƙala zawjuha, shi ma mijin sai ya waƙa nan take mata raddi, ya ce: zahadani fin nisa'i wa fil hajal, anni imri'un azhalani ma nazal fi suratil nahli wa fi sab'i tuwal wa fi kitabillahi takhwifun jalal. An san mu ba mu iya waƙin ba, da babban malamin mu ne sarkin gida da zaka ji yadda zai waƙe abu. A nan gurin irin wannan waƙen ya mai martani yake cewa: zahadani fin nisa'i, abin da ya nisanta ne yasa na zuhuda akan mata, wa fil hajal, hajal wani nau'i na tsuntsu yake nufi, wato tsalle a haunan yanda ya kamata. An nimri'un, lalle ni mutum ne, a zahalani ma nazal, Abin da ya firgita ƙwaƙwalwa ta, ya tafiyar da tunanina, shine ma nazala fi suratul Nahl, abin da ya sauka a cikin suratul Nahl, wa fi sab'i tuwal, da kuma dogayen surori guda bakwai. Wa fi kitabillahi takhwifun, gaskiya littafin Allah fa akwai tsoratarwa jalal mai girma. Nan take Ka'ab shi ma ya waƙe mai martani. Qala Ka'ab: inna laha alayka haqqan ya rajul, nasibaha fi arba'in liman aqal, fa'tiha dhak wada anka al'ilal. Zai sharhin wannan, yake cewa inna laha alayka haqqan ya rajul. Wannan shine istinbatin Shi'a da mashuhuri suka tafi. Yace kai, tana da haƙƙi a kanka ya kai namiji. Me haƙƙin? Nasibaha fi arba'in, a duk kwana huɗu tana da kwana ɗaya. Liman aqal, amma ga mai hankali wanda ya hankalta ya iya fahimtar wannan. Fatiha za ka bata kwana ɗayanta a nawa? A cikin huɗu. Wada an kal ilal, ka rabu da wani illa da sababi da kake kawo. Sun maƙala, sannan shi Ka'abu ya ci gaba da bayani bayan yayi wannan waƙan, yake cewa inna Allah azza wa jalla qad ahalla laka minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ka sani Allah ya halatta maka daga cikin mata nawa? Masna, kai bibbiyu, wa sulasa, ko kai uku, wa ruba, ko kai huɗu. Falaka falasata ayyamin wa layalihin. Don haka kana da nawa? Kwana uku da dararen su. Ta abudu fihinna rabbak, ka iya bautawa a cikin su Ubangijinka. Faqala Umaru, Sayyidina Umar ya ji ilimin da bai sani ba, nan take ce mishi: wallahi ma adari min ayyi amraika ajabu. Yace wallahi ban san a cikin lamarinka guda biyu wanda ya fi burge ni ba. Amin fahimika amrihima, shin a fahimtar ka al'amarin miji da matan nan cewa akwai matsala haka iya ba su ansa? An min hukmika bainahuma, ko a cikin hukuncin da kai a tsakaninsu ne? Izhab faqad wallaituka qada al-basara, sai je ka, na sanya ka kai ne alƙalin Basara gaba ɗaya garin. So wannan hukuncin ya ɗabbaka shi ko bai ɗabbaka ba? Ya dace da na Shi'a ko bai dace ba? Saboda haka a nan gurin za ka ga dukkan malamanmu nan fiqhun shari'a, misali na sai fiqhun shari'a ɗibban li fatawa samati ayatullahi al-uzma Sayyid Muhammad Hussein Fadlallah da mazillu juz'u salis. A cikin wannan littafin idan ka je shafi na 506 za ka samu wannan mas'ala ta 758, ga abin da yake cewa: la yajibu ala zawji musakanati zawjati da'ima wala al-mabiti indaha. Ya tafi akan ra'ayin waɗanda suke cewa ba wajibi ba ne sai ka kwana a tare da mace. A lura a fikihu abin da ake so, shari'a tana ƙoƙarin taima maganan wajibi, ka san meye wajibi, meye mustahabi. Saboda in gabar wajibi ta zama mai fasiki. Lokacin da kake aiki da me wajibi na shari'a, ka zama mai fasiki. Saboda haka ana son a yi iyakance meye wajibi, meye mustahabi, saboda kai iltizami da wajibi. Inda ka gaza kana son ka huta, to in ka san menene wajibi sai kai wajibi, dole ne ka iltizami da shi. Saboda haka nan malaman wannan mafi yawan suka tafi akan cewa ba dole ba ne. Walal mabitu indaha, ka zauna a gida ɗaya da matarka ko ka kwana a wajenta ba wajibi ba ne. Fadlan anil mutamatti'i biha, balantana wacce aka yi mutu'a da ita. Wa kaza law kana indahu aksar min zawja da'ima, ya ce wannan in matar shi ɗaya ne, haka nan inda yana da fiye da mata ɗaya, fa innahu la yajibu alaihi ibtida'an, ba wajibi ba ne a matakin farko an yabitu indahunna ma sha a zalik, ya dinga kwana a wajen su matuƙar ya so, zai iya zaman shi a gefe kawai. Kamar yadda na taɓa jin wani mutum a ɗaya daga cikin arewa ne yake cewa kai, lallai shari'ar musulunci tana da hikima. Ni yake gaya wannan, ba zan faɗi jihar da yake ba, kawai ne ma ya gane shi, a dai jihohin nan arewa ne, Bahaushe ne. Ya ce shi wallahi matan shi huɗu amma baya ba sa wadatar da shi. Saboda haka a gidan shi tuntun irin wannan ka'idan ba a bi. Ya yake yi? Yana da ƙararrawa kowace a kowane ɗaki, kawai da ya danna ƙararrawa za su zo. Na nufin wata ya ce to wallahi matan da kansu suke cewa irin masu bala'in sha'awar nan ne, kuma yana da wadata. Wata Sai ka ji mace tana cewa kin ga ranan ki na je miki, dan Allah ki taimaka min yau ke ma ki je. Sai in ya gagare su ya ga to sai koma kuma ya karasa da mutu'a. Wasu haka Allah ya halice su. To a nan gurin wanda haƙƙin mabiti wa'annan a wannan ra'ayin na wanda ba wajibi ba ne kwana, to shikenan ya samu kowace daga cikin matan shi ya iya biyan buƙata saboda saduwa ne. A nan in mutum yana da mata huɗu ya halatta ya mutu a ashe akwai bai halatta ba? Ya halatta. Kamar yadda a sunnan ya halatta ya zama yana da kuyanga ko bai da shi, ko matan shi huɗu, kuma kuyangi suna da adadi ko ba su da shi. Ya halatta ya sadu da kuyanga tare da yana da mata huɗu ko bai halatta ya sadu da su ba? So saduwa da wannan haƙin dukkansu sun tafi akan ba haramun ba ne a nan gurin. Shi yasa nan yake cewa ba wajibi ba ne in ya so, lakinnahu iza bata inda ilahunna wajaba alai an yabita lailatahu taliya inda saniya. Sai dai idan ya kwana a ɗakin ɗaya to dole ne ya kwanan ma ɗayar ma. Sun mallati ba'adaha inda salisa, sannan kwanan da zai biyo na uku ya kwana akan wanda ke biye mata, wa haka za haka nan. Summa ma fadla min layalihi al-arba'a, abin da ya karu a dararen shi guda huɗu, la yalzam bil mabiti fihi inda ihdahun, ba a lizimta mai dole sai ya kwana a ɗakin ɗaya daga cikin su. Lakinnahu law ragiba bi zalik, sai dai da yayi kwaɗayin haka, jaza lahu an yakhussu bi za'id ihdahunna, ya halatta ya keɓe ɗaya daga cikin su da wannan ƙarin, duna an yakuna mulziman bil mabiti inda al-ukhra, ba dole sai yayi wa wata ba, saboda ɗaya kwanan nawaye nashi ne, kenan zai iya kwana biyu wa wata, sauran kuma ya musu nawa ɗaiɗai. Wannan bayanin Imam Khomeini ya fito da shi sosai a cikin Tarihin Wasila, wanda a cikin wannan fatawa na Sayyid Qaid kusan shine duk abin da ra'ayinsu ɗaya. Wannan littafin na me, amma a cikin wannan littafin ya kawo shi a dunkule ne, saboda haka tafasilin shi na tarihi Fatawi wa ahkam tibkan li ra'ayi al-qa'id wal imam, wannan mujalladi na biyu a shafi na 250 zaka samu wannan a mas'ala ta 361. Man kana lahu zawja wahida laysa laha alayhi haqqul mabiti indaha wal mudaja'ati ma'aha, bal al qadar al lazim alla yahjiraha wala yazaraha kal mu'allaka. Wannan shine abin da ra'ayin duk shigen wannan abun, amma tafasilin shiga shi a Tahrir Wasila. Tahrir Wasila na ainihin Imam Khomeini mujalladi na biyu, ga bayani a nan gurin. Za ka same shi a faslun fil qisma, a irin wannan bugun da ke hannuna shine shafi na 271. Ga abin da imam yake faɗi a wannan fasalin mas'ala ta farko: man kanat lahu zawjatun wahida laysa laha alayhi haqqul mabiti inda. Kaga irin fatawan mafi yawan malamanmu, wanda ke da mata ɗaya ba ta da haƙƙin dole sai ya kwana a wajenta, wal mubaja'atu ma'aha fi kulli layla, da cewa dole sai ya kwanta a shimfiɗa ɗaya da ita a kowane dare. Mubaja'a ba yana nufin saduwa ba ne, yana nufin kwanciya a shimfiɗa ɗaya. Bal wala fi kulli arba'i layalin layla ala al-aqwa, ya ce kai ba dole ba ne a kowace dare huɗu sai ya kwana ɗaya akan fatawar da tafi ƙarfi. Balil qadarin lazim, abin da ya fi lizimta Allah ya hajiraha, kamar yadda nan su sai da kari suka faɗa, kada ya yi mata hijira, wala ya zaraha kal mu'allaqa, kai ya batta kamar ratayayya, la hiya zati ba'lin wala mutallaka, ita ba mai miji ba, ita ba sakakkiya ba. Na'am, laha alaihi haqqul muwaqa fi kulli arba'i ashhurun marra kama marra, yana da haƙƙin wajabcin saduwa da ita a kowace kwana wata huɗu, dole ne ya zo ya sadu da ita. Wannan in bata buƙace shi ba kenan kafin wannan lokacin. Dukkan malaman sun ittifaki da in tana da buƙatar shi kafin wata hudun dole ne ya biya mata buƙata. Amma shin wajibi ne ko da yaushe sai ya sadu da ita? A'a, sai dai a wata huɗu tana da wannan wajabcin. Wa in kanat indahu aktsaru min wahida, wannan shine mahallin shahid. Idan ko yana da mata fiye da ɗaya, fa in bata inda ihdahunna, to idan ya kwana wajen ɗayar su, yajibu alaihi an yabita inda ghairiha aidan, dole ne ya kwana wajen ɗayar su. Fa in kunna arba'in, idan matan suka zama huɗu, wa bata inda ihdahunna, ya kwana a wajen ɗayar su, Tafa ala ghairiha, to dole ya ci gaba da dawafi a wajen sauran, li kullum min hunna laila. Wannan shine abin da Allah yake nufi da wajabcin me adalci a tsakaninsu, kowaccen su tana da kwana ɗaiɗai. Wala yufaddil ba'dhunna ala ba'din. A nan gurin tunda matan shi huɗu, bai halatta ya fifita ɗaya akan wata ba. Wa in lam takun arba'un, amma idan matan ba su kai huɗu ba, ya juzu lahu tafdili ba'dihinna, a nan ya halatta ya fifita wasu daga cikin su. Fa in taku indahu mar'atani, to idan yana da mata biyu ne fa, ya juzu lahu an ya'ti ihdahuma thalatha layalin, ya halatta ya zo wa ɗaya su da darare nawa? Uku. Wal ukhra layla, ɗaya kuma ya bata nawa? Dare ɗaya. Wa in taku salasa, to in matan suka zama uku, falau an ya'ti ihdahunna laylatayn, to ya samu ya ba ɗaya daga cikin su darare nawa? Biyu. Wal laylatan al ukhrayani lil ukhrayayn, sauran biyun kuma su zama na mata biyun, ko ce ba ta nawa? Ɗai ɗai. Wannan shine shi'anci. So idan wani ɗan shi'a ya haka, to a gane haka fiqhun sa yake. Duk matar da ta yi kuskure ta auri ɗan shi'a, to ta gane akwai wannan. In kin so ki zauna ki auri ɗan malikiya, ku je san ku ta yin irin naku malikiya, amma ba za ki shigo mana shi'anci aqidan mu ɗan shi'a, kin san ɗan shi'a ne kika aure shi, ki tilasta mana sai mun bi mazhabarki ba. Gaskiyar lamari ba zai yi ba. A nan gurin kowanne ya yi aiki da fiqhunsa, ya samu ya yi wannan, an gane. Wal mashhuru, ya ce to wannan ita ce fatawata, amma mashahuri annahu idza kanat indahu zawja wahida, idan yana da mata ɗaya, kanat laha fi kulli arba'i layalin laila. Shine ra'ayin malaman da, kuma shine mashahuri. Kowace kwana huɗu tana da mai dare ɗaya. Walau salasa layalin, yana da kwana nawa? Dare uku. Wa in kanat indahu zawjatin muta'addida, to in yana da mataye da yawa, yajibu alaihi alqasamu bainahunna, to dole ya rabo tsakanin su, an gane. Fi kulli arba'i layalin, a kowane kwana hudun nan dole ya raba musu kowanne, har zuwa ƙarshe, har inda yake faɗi. To bari ku ji yake cewa yustahabbu taswiya baina zawjat fil infaq, mustahabbi ne mutum ya daidaito tsakanin matayen shi a me? A ciyarwa, wal iltifat, da kula da su, wa itlaqil wajhi, da sakin fuska, wal muwaqa'a, da saduwa, wa an yakuna fi sabihati kulli laila inda sahibatiha, kuma a kowace rana in ka kwana da daddare kakka fita da asalatu, ka saura da asuba a wajen ma'abociyar wannan daren har hantsi, shine sabihatiha. Wannan yana cikin wajibai ko mustahabi ne? Mustahabbi ne, yana cikin mustahabbi. Wa an ya'zin laha fi huduri mauti abiha, ya yi mata izini a wajen wannan ra'ayi, wannan mustahabbi za ga irin su Sayyid Fadlallah duk sun tafi akan shi. Yustahabbu lirrajuli an ya'khudh nafsahu bil akhlaq. Wannan mas'ala ta 763 yake cewa mustahabbi ne namiji ya ɗauki halaye masu kyau a wajen mu'ashara da kyakkyawan alaƙa da matar shi, ya dinga yin abin da ya dace. Kuma daga ciki wa huwa an yakuna fi sabihati kulli laila inda sahibati tilka laila, kuma mustahabbi ne ya zama a kowace rana ya kwana a wajen wata mata, to kada ya yi sammako ya fita, ya kwana har sai da hantsi kafin ya bar gidan. Can ko yan malikiya mai suke cewa? Yawmun wa laila. Kun ji bambancin mu da su. Saboda haka mu a masaban Ahlul Baiti, idan safiyar ta yi kayi musabi, ka bar ɗakin ka, ka bar wannan gidan, to ya halatta ka je ɗaya gidan ko a wajen ko ɗaya ɗakin na matarka, kai duk abin da ka ga dama da matarka. Yanzu kuma kai mai hur, ka zama mai yanci. Wanda shari'a ta ce ka yi mata shine kwana mabit, amma dare abin na, amma rana naka ne. Waje alnan nahara ne ma'asha. A nan gurin mun sha bamban tsakanin mu da malikiya sama da ƙasa. So magana wai da rana ce ba za ka shiga ɗakin matarka ba, ta taso ko ba ta taso ba a fiƙihun shi'a dan kaje? Saboda mutane suna yawan yi min tambaya a nan gurin, har ina tsoro ka ba da ansa jahilai su ma surutu har a shi'ancin.
To duk wanda ya magana ku ce mishi ni ne na faɗa nan gurin, ni masani ne a wannan fannin a shi'anci.
Muhammad wa ali Muhammad.
Ƙalubalen kowane malami na shi'a a duniya, ba wai a Najeriya ba, akan wannan matsalan da na faɗa, kowaye ya fuskance ni ku ce ni na faɗa ya halatta. In mutum yana da mata ya yi mata wannan mabit ɗin kawai, inda bai halatta ba shine dare. Yanzu muka karanta a Raudatul Bahiya, a lokacin darenta bai halatta ka je ɗakin wacce ba kwananta ba ne, in ma kai sai ka biya. Amma darenta na wucewa lokacin da safiya ta yi da hantsi, mustahabi ne, gwargwadon kyautata maka da matarka ke yi ne zaka saura. Shi yasa manzo ya koyar da hanyoyin da mata ya kamata su bi, muka yi ta fama da su wajen koya musu ya kamata su yi wajen mallakan zuciyar miji. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa menene halitta, ya gaya wa mutum sirrin zuciya, yake cewa menene an halitta zuciya akan san wanda yake kyautata mata da kin mai munana mata, sai tana munana wa miji, sai ya zama na ya kosa malam, saboda shari'a ta tilasta mai wannan daren. Allah Allah yake ba iya bacci isasshe, asuba na yi ya samu ya hijira ya je inda zai huta. Amma mustahabbi ne ya daure ya bari sai an yi walha, irin ƙarfe 8:30 zuwa 9 ɗin nan, in baya san mako ya fita. In ko lokacin fitar shi ya shi kenan ya tsira. Daga lokacin free, yana da yancin ya tafi ina duk inda za a kwantar mai da hankali. Amma sai ga shi maliki yana cewa ba a shege sai a gidan me. So me hikimar yin mace fiye da ɗaya? Me a gaya mana me falsafan wannan? Shine bambancin shi'a da sunna. Bari ka ji ma kirikiri hadisi a cikin wannan fiqhun na istidlali. Ana ganewa fiqhun istidlali, durusun tamhidiyya fil fiqh istidlali na Jafariya. Ga wata ruwaya, kama nulahiz zalika fi sahihati Muhammad bin Muslim. Sahiha hadisi ne ingantacce na Muhammad bin Muslim. Ya tambayi ɗaya daga cikin imamai yake cewa sa'altuhu anir rajuli takunu indahu imra'atani wa ihdahuma ahabbu ilayhi min al-ukhra. Qala lahu an ya'tiha thalatha layalin wal ukhra layla, fa in sha'a an yatazawwaja arba'u niswa kana likulli imra'atin layla, falidhalika kana lahu an yufaddil ba'dhunna ala ba'd ma lam yakunna arba'an. Kun ji sari wanda dukkan malaman mu sun yi fatawa akan wannan ruwaya din. Muhammad bin Muslim ya tambayi imam yake cewa na tambaye shi anin rajuli, kan mutum ne takunu inda imra'atani, ya kasance yana da mata biyu, wa ihdahuma ahabbu ilayhi min al-ukhra, amma gaskiyar lamari ya fi son ɗaya. Laifi ne haka mun karanta a Alkur'ani, Suratul Nisa'i aya ta 100.